Al'adun wasu, babi na ɗaya. Malam Bashir, dattijo mai kimanin 58, yana shigowa layin nasu yara suka fara binsa suna "Oyoyo baban yara." Da yake kullum haka suke masa, shi yasa baya rabo da 'yar tsarabar da zai kawo musu. Hannunsa ɗaya sa aljihu wanda daga tsintsiyar hannun a yanke yake ba yatsu, sakamakon zarton da ya faɗa a kai har ya tsinka masa jijiyoyin hannu. Ya sha wahala sosai, likitoci suka ce hannun ya mutu, dole sai dai a yanke. Duk da haka bai daina zuwa wurin sana'arsa ta kafinta ba. Da dungulmin hannun ya buɗe aljihunsa ya saka mai lafiyan ya zaro carbin malam ya miƙa wa yara. Suna ta murna suka tafi suna don su raba. Ya yi gaba kaɗan yana ɗan murmushi suka haɗu da wani matashi a layin. Da sauri ya taɓa na kusa da shi, "Kai don ubanka kashe ga baban yara na." Tare suka kashe suna ta karkaɗe jikinsu. "Baban yara, barka da yamma," suka faɗa a lokacin da ya ƙaraso kusa da su. "Ba zan amsa ba Sani. Yanzu dan Allah ba za ku yi wa kanku faɗa ba akan wannan shaye-shayen?" Ya kalli babban cikinsu. "Ana so kake ciwon babanka ya sake tashi saboda kai ko?" Wanda aka kira da Anas ya girgiza kai. "Ka yi haƙuri, in Allah ya yarda ba za mu sake ba." Ya yi murmushin takaici. "Allah ya bada ikon dainawa. Kuna ta ɓata kanku rayuwa a banza idan ba ku sani ba. Abin da mutum ya yi da ƙuruciya shi yakan bi shi har girma. Na tabbatar babu wanda zai so nan gaba a ba wa ɗansa labarin ya taɓa busa wiwi a tarihin rayuwarsa." Sani ya ɗan yi murmushin jin abin da ya faɗa. Baban yara ya ce, "Au, dariya na baka ko?" Ya kama bakin ya murɗe. "Muna nan da ku idan ba ku daina ba, wata rana kwata za ku shiga kwanta ku ce gado ne." Ya yi gaba abinsa yana ta mitar halin da yara suke saka kansu a halin yanzu. A kantin ƙofar gidansa ya tsaya, suka gaisa da Munkaila mai shago. Malam Bashir ya ɗauko ₦100 ya miƙa masa. "Gashi, na gode." Munkaila ya karɓa. "Na miye wannan kuma baban yara?" "Ɗarin da ka bawa Zuhuran da safe mana. Ina shirin fita ta tambaye ni 100 kuɗi za ta karɓo sakamakon jarabawa. Lokacin ba ni da canji. Shi yasa na ce ta karɓa a gurinka." Munkaila ya miƙa masa kuɗin. "Ai yau ko sau ɗaya ban ga fitowarta ba." Malam Bashir ya karɓa ya shiga cikin gida. Zura na yankan yakuwa ta ji muryar babanta a soro. Hantar cikin da ta kaɗa sosai, ta tashi da gudu ta shiga ban ɗaki. Garin sauri ta zubar da yakuwar da take yankawa. Umma da ta soma faɗa. "Ke lafiyar ki kuwa?" Malam Bashir ya ƙarasa shigowa gidan. "Ina ta sallama babu mai amsawa kamar babu kowa a gidan." A tune Umman Zuhura ta ce, "Ka yi haƙuri baban Zuhura. Wallahi bari ta yi min nake faɗa ban ji sallamar ka ba." Takalman sa ya cire ya zauna a kan tabarmar da ke shimfiɗa a tsakar gidan. "Fitsari ta bari ya matsayi ta shine take wannan gudun ko?" Umma ta ce, "Anya kuwa, hira fa muke yi. Kana yin sallama tashi kamar ta ga abin tsoro." Baban Zura na jin haka ya sha jinin jikin. Ta karɓo sakamakon jarabawar tata? Umma tana kwashe yakuwar ta ce, "Anya kuwa ba na jin gaskiya, amma ga wasu takardu can da na ga Hajara ta kawo mata ɗazu." Malam Bashir ya tashi ya ɗauko a sanyaye, ai tun da ya ga ta gudu ya san ma bata kintsa abin arziki ba a makaranta. Aiko yana dubawa abin da ya gani ba ƙaramin haushi ya bashi ba. Ta 48 ta zo a cikin su 52. Ransa ya ɓaci, ya rasa yadda zai yi da yarinyar nan. A fusace tashi ya nufi ƙofar ban ɗakin. "Zura, me yake yi a ciki ne?" Ya tambaya da ɗaga murya. Daga ciki ta amsa masa da "Ehem, ehem." Ya sake bugawa. "Idan ba su yake na buɗe ki ba, gara ki fito tun wuri." Zura ta kwammace ta yi a ban ɗakin da ta fito ta sha faɗan babanta. Ta sake cewa "Ehem." Ya ce, "To bari na fita tun da mun koma 'yar wasan ɓuya ni da ke." Sai ta ƙara kusan minti 5 sannan ta fito duk da ta haɗa gumi. Ya ta dubi ummanta. "Wai, yau da baba ya kama ni, ban san." Saukar rankwashi da ta ji a tsakar kanta shi yasa ta ƙarasa abin da ta faɗa. Ta durƙushe a gun tare da rusa kuka. Baban yara ya ce, "Idan baki rufe min baki ba, sai na ƙara miki." Da kuka Zura ta miƙe tsaye tana turo baki. "Ko saboda rankwashin nan da kake min ba dole na kasa ƙoƙari ba? Idan kana taɓa min medulla oblongata ɗina haukacewa zan yi." Baban yara ya ce, "Mandula, ai ke ce mandular. Nan kika fi kauri dama. Kin iya haddace 'yan kalmomin turanci ki zo kina barazana da su kamar wata wadda ta san abin da take." Zuwa dai kuka ta ci gaba da yi har sai da Umma ta yi mata tsawa. "Wallahi idan baki shiru ba, wallahi sai jikinki ya gaya miki." Jin haka yasa ta so tsalle-tsalle tana kukan da ƙarfi. Baban yara ce, "To bara na ɗauko caja. Na yi miki mai dalili kowa ma ya huta." Jin an ambaci caja ya sa ta kamar an yi ruwa an ɗauke ta yi shiru. Takardun jarabawa ya haɗa waje guda tare da report card ɗin ya soma dubawa. Wasu har zero ta ci. Maths Lissafi ta ci 48, Arabic ta ci 94, sai Hausa ta ci 71. Dama suna darussan da suke taimakawa mata ba ta ɗaukar ta ƙarshe a ajin gaba ɗaya. Sai ko rubutu da ta iya sai ka ce wata wacce ta san abin da take yi. Yana dubawa yana tsaki. Sai daga baya ya kula da yadda ke rubuta suna. Kansa ya riƙa girgizawa kawai don takaici. Shi dai ya san ko da shi aka haɗa shi aji da yarinyar tashi, shi da yake iyakarsa ma aji huɗu, amma ya tabbatar sai ya fita ƙoƙari. Cikin tsawa ya ce mata, "Zo nan." A hankali ta ja ƙafa ta zo ta tsuguna a gefe. "Yanzu kin tabbatar duka waɗannan takardun naki ne?" "Nawa ne mana baba, duba sunan ka gani." Ya ce, "Ai na duba, wasu kin rubuta Zuhura Bashir, wasu kuma Fatima Bashir," don tsabar rainawa malamai hankali. Yana ci gaba da duba ya karo da wata. Takalmi ya wawura ya kwaɗa mata. Ya ɗaga takardar yana nuna wa Umma, "Kin ga wulaƙancin 'yar nan ko? Wai Fatima Basiru." Ya nuna kansa da hannu. "Ni ne Basirin?" Yadda ya soma ba da dariya. Ta ce, "To ba haka na cika su kawo Sabi'u suna gaya maka ba da innar ajinki?" Baba ya cije leɓe saboda takaici. "Da kika ji suna faɗa min ba sunan gida ba ne? A nan wa kika taɓa ji ya kira da Basiru?" Ta ce, "To yi haƙuri, wallahi daga yau na daina. Ki ma ƙara." Ya faɗa yana tattare takardun. Yana yi yana mita. "Yarinya, sau nawa ana yi miki repeating? Ga kin kusan shekara 20 amma karki kanki kamar kifi. Na san duk ajin ke ce mamansu ko?" "A'a baba, ba ka Hajara ba, ka manta ajin mu ɗaya?" Ya ce, "Ina fa zan manta, an tattara daƙiƙai biyu a aji ɗaya. Ba ku da aiki sai cin awara da wainar fulawa." Zuwa ta tura baki. "To ba ka kake ba mu kuɗin wainar fulawan ba?" Umma ta ce, "Allah malam, idan baka rabu da yarinya nan ba jininka zai hau a banza." Takardun ya miƙo mata. "Maza je ki ajiye min a ɗakina. Ni ina ta ƙoƙarin haɗa kuɗi na biya miki kuɗin WAEC saboda kada a rufe, amma na kamar asara zan yi. Sau biyu kina qualifying ɗin nan amma kin kasa haɗa koda credit 3." Zuwa ta san yadda babanta ya damu ta yi karatu, amma duk yadda ta dage a cewarta ko kaɗan ba ta ganewa. Zama ta yi kusa da shi. "Ka ga baba, kawai ka kai ni makarantar koyon saƙar nan. Har na tambayo matar, ta ce a wata 2 kacal za ta iya koya min, kuma sau uku ake zuwa a sati, kuma ₦6,000 ne. Ai kaga sun fi sauƙi akan WAEC ɗin nan ko?" Ta nuna kanta. "Ni da ka ganni baba, ba ni da abinci a boko. Kan baya ɗauka, yadda ka san an zuba dusa a ƙwaƙwalwar nan haka nake." Shi ɗin ma ya kusan yin dariya sai ya ɗan daƙile. "Tashi ki bani wuri. Ko damuwa ba kya yi, 'yan ajin ku za su tafi makarantar gaba, ke kina nan kina son koyon saƙa." Ta ɗan tura baki. "To ya zan yi baba? Su ma fa duk harkar nan ta koma satar ansa. Idan saƙar ma ba za ta yiwu ba, kawai ka yi mini aure ka huta." Shi da Umma a tare suka yo kanta suna ta faɗa. Da gudu ta tashi ta yi hanyar waje tana dariya tare da jan mayafin Umma akan igiya. Malam Bashir mutumin ajin ne ta jihar Kano, su biyar ne maza a gidansu, shine na biyu. Mahaifinsu manomi ne kuma yana kiwon shanu da tumaki. Da farko sun fara karatu har ya kai aji huɗu a makarantar gaba da firamare. Sai babansu ya matsa akan ba sa samun lokacin taimaka masa a gona. Shi a san ransa duk su haƙura da karatun su koma su dinga taimaka mishi da aikin gona. Sai dai Bashir ba hakan ya so ba, amma don dole ya haƙura. Shi da wansa da mai bi masa suka koma gona, sauran biyun kuma suka ci gaba da karatu. Aka yi rashin sa'a autan ma ya bari, shi kuma ya fi son kiwo. Wanda ya karasa kuma kan nasa kamar na Zura, ba wani sakamakon kirki ya samu ba. A halin yanzu ma masinja ne a wani kamfani. Malam Bashir kuma ya dawo birni, shi ma yana aikin kafinta. A nan ya haɗu da Atine 'yar kwanar ɗisu ya aura. Sun jima ba su samu haihuwa ba, gashi yana da son 'ya'ya. Sai daga baya aka haifi Fatima wacce ta ci sunan mahaifiyarsa da kuma Atine mahaifiyar Zuhura. Zuhura na fita gidan su Hajara ta nufa, tana ta mita ta jawo mata fada a gida. Da sallama ta shiga, sai dai babu kowa a tsakar gidan. Daga ɗakin su Hajara ta ji an amsa mata ta shiga. Kwalliya Hajara take yi, an yi wankan yamma, tana ta shirin fita unguwa. Madubi ne a hannun da tana zana gira. Zuwa ta saka mata dundu a baya. "Shegiya, kin haɗa min zafi a gida, kin zauna kwalliya." Hajara na sosa bayanta suka ji muryar mamanta. Ta shigo ɗakin. "Haba Zuhura, sau nawa za a hana ki yin zagi ne?" Zuhura ta sunkuyar da kai tana hararar Hajara. Mama ta ce, Idan na sake ji, Allah da 'ya'yan Lawan zan haɗa ki. An kwana biyu baki ji bulala a jikinki ba, shi yasa kika dawo mana da zagi. Zuwa ta ce, "Dan Allah ki haƙuri, na daina daga yau insha Allahu." Mama ta ce, Da kin kyautata wa kanki." Sannan ta fita. Hajar ta ci gaba da kwalliya suna hira, ta ce, "Ke ni fa Sahabi ya dage sai na yi karatu. Ya ce zai riƙa yi min lesson kafin a fara WAEC, don haka idan ya ma biya min kuɗin WAEC a wata makaranta." Zuwa ta yi dariya, "Zai yi asarar kuɗinsa da lokacinsa kenan. Baki faɗa masa kina sahun mu bane ba?" Hajar ta ce, "Ba na son wulaƙanci wallahi, tunda na fahimci yana son na yi karatu na so madagewa. Wannan karan mutum shida na kada har da ke." Zuwa ta ɗage hannu alamar jinjina, "Kaga Profesa Hajara kenan. Hala irin su legal ɗin nan zai nema miki." Kan Hajar da ke tsakar gida sai dariya, ta leƙo ta taga, "Ya Zura, kin fi abin dariya, wai legal, legal fa ake cewa." Zuwa ta haɗe fuska ta ce, "In ba tsoro ba ki shigo ɗakin nan mana ki faɗa min, ki ga yadda zan yi da ke, mara kunya kawai." Hajara dai dariya kawai take, ta ɗauko ɗan kwali za ta ɗaura, sai ta ɗaura wani kaldakal ɗin mayafi ƙarami, ta ɗaure shi da ribbons har manya guda biyu, sannan ta yi ɗaure. Daga ƙarshe ta zaro wani ribbon mai gashi dogo a jikinsa ta makala, ta ga ya zauna sosai, sannan ta zura shi a cikin jaka. Duk abin da take idanun Zura kyam a kanta. Ta ce, "Hajara, gashin doki kika koyi sakawa?" Da sauri Hajara ta toshe mata baki. "To sarkin karaɗi, kada ki faɗa da ƙarfi, sai na fita zan saka." Zura ta ce, "Wallahi babu kyau, kuma ke ma kin sani, ga a cikin ɗora wannan wari ma ai ya ishe ki." Hajar ta ce, Ke ba yau zan saka ba fa, yanzu ma gidan Anti Fa'iza za ne ta aiki, abinci za su yi wa maƙotansu na fati. To fatin take so mu je da ita, shine gobe zan saka idan za mu wurin fatin." Zura ta ce, "Happy birthday to you za su yi?" "Oho, ni ma ban sani ba, ta ce dai 'yan gayu ne gidan." Zura ta ce, "Duk da haka ba na gashi nan na ƙona ko na faɗa wa mama." Da ƙyar ta bata ribbon ɗin za ta fita kenan. Zuwa ta ce, "Ke kamar coiling kike yi ko? Kin ga fuskar ki kuwa? Sai yanzu na lura." Hajar ta ɗora hannu a ka, "So kike dai mama ta ji ta yi faɗa kike wani ɗaga murya, kuma bleaching ake cewa ba coiling ba, kalmar ba ko daɗin ji a bakinki." Tana murmushi ta ce, "Wani mai ne na samu mai ɗan kyau na gyaran fata, kin san tun da biki ya matso gara na shafa na ɗan washe." Zuwa ta taɓa baki, "Wallahi Hajara, ki kiyaye saɓon Allah, ga a cuci, ga bleaching, ga ƙarin gashi, shi sahabin zaki ha'inta da farin ƙarya ko danginsa. Na ga dai duka unguwar nan kuka tashi, to me ba su kuma sani ba?" Ƙarasa haɗa jakar tafiyar ta yi ta fice. "To Malama Zura, idan kin gama wa'azin ki zo ki raka ni bakin titi, kuma wallahi ki faɗa wasu mama sai mun yi faɗa." Zura ta ce, "Mun daɗe ban mu yi ba, ni akan irin wannan ba sai dai a ji kanmu ba, lokaci guda kika tsiri waɗannan abubuwan kawai don za ki yi aure." Hajar ta ce, "To idan kin ji haushi ke ma ki fitar da mijin mana." Ran Zuhura ya ɓaci, ta ɗan yi murmushi, "Miji dai Allah ke bayarwa, kuma da yardarsa idan na tashi aure sai na samu miji na gani na faɗa." Daga nan ta yi tsaki ta fito. Hajara na kiranta tana ba ta haƙuri. A tsakar gida suka tarar da mama, ta ce, "Har an yi faɗan ne kajin mama? Ku zo nan." Suna harare-hararen juna suka durƙusa a gaban mama. Mama ta ce, "Duk na ji abubuwan da kuke faɗa. Ke Hajara, akan an faɗa miki gaskiya kike gaya wa 'yar uwarki magana ko? Duk canjin halin da kika koyo 'yan kwanakin nan ina lura da ke. Shiru nai, so nake farin naki ya fi haka, sannan na sa yayyanki maza su ci ubanki a gidan nan." Zura ta kwalo ido, "La mama, ke ma zagin kika yi." Mama ta ce, "Ban kuma ce ki ba, ni ma kuskure ne." Ta ci gaba da yi wa Hajara faɗa, "Ki je gidan yayar taku ki dawo, zan yi maganin rawar kan nan naki. Ita ma ba ƙyale ki za ta yi ba, kin san halinta sarai. Idan na sake ji kuna faɗa kuma ni da ku ne. Ki wuce ki raka ta hau a daidaita sahu Zuhura." Sum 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 suka tashi suka fita. Zuhura ke riƙe da jakar kayan, amma har suka je titi ko tari ba su yi wa juna ba. Sai da adaidaita sahun ya fara tafiya, Hajar ta leƙo tana ɗaga wa Zuhura hannu. Ita ma ta ɗaga mata tana tambaya ta yaushe za ta dawo. Hajar ta ce, "Sai yanzu zaki tambaya? Kwana 10 zan yi." Zuhura har da hawaye ta koma gida. Irin wannan faɗan sun saba yin shi da Hajara, sai dai da sun sake haɗuwa zancen ya wuce. To masu sauraro, ku saurare mu a shiri na gaba Domin jin ci gaban labarin Zuhra da ma wasu daga cikin labaran da za mu kawo muku nan gaba. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kasancewa da Zauren Alkhairi TV.